Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Zumar mata, emergency kenan. Idan kika ji ana shaf shaf, to ki yi birki akan zumar mata ta sarauniyar mata mai sirrin tsirrai. Ku neme mu akan nambar waya 09167817243 ko kuma 08100083349, ko ku nemi nambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. A garin Nasarawa kuma ku neme mu akan nambar waya 08160368755. Sirrin tsirai na sarauniyar mata ya zo muku ne daga taskar abokiyar hira. Da sarauniyar mata mai sirrin tsirai, ke ma sarauniya ce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 13. Tana da ne da Abdul sai na miƙe na fito waje domin in duba shi. Kamar kuwa dama ni yake jira. Na same shi zaune daga cikin bayan ɗakin momi. Sai na koma ciki na zuba masa sauran waina guda huɗu a kular miya. Sannan na zuba masa shinkafa a plate ɗin da na gama ci. Na shiga kicin na ɗauko masa goran ruwa, sai na kwaso su duka, na fito na kawo masa. Da sauri ya amsa ya zauna a ƙasa dirshan ya soma cin wainan. Yana gama ya ci shinkafan. Bai iya cinyewa ba, dan da yawa na saka masa. Ya zare hannunsa alamar ya ƙoshi, ya sha ruwa, sai ya miƙe yana goge hannunsa a jikin kayansa. Ya wuce cikin gida, ni kuma na kwashe kayan na koma ɗakina. Na ajiye su a kicin, na fito na shiga ɗaki na ɗauro alaula, na gabatar da sallar da ake bi na. Yana idarwa na watsa ruwa, na fito na duba wasu ƙananan kaya a akwatina na saka, riga da siket ne 'yan kanti. Sun yi mani kyau sosai kamar dan ni aka yi. Na fito falo na zauna a kujera, kamar zan je sashen momi sai na fasa, dan ban san yau da wata tarba za ta amshe ni ba. Na yi zamana ina karanta wasiƙar jaki, dan gaskiya baccin da nai na ji ƙarfi sosai a jikina. Na tashi babu gajiya da kuma ciwon jiki. A haka na ci gaba da gudanar da rayuwata. Ba na aikin komai sai na wanke-wanke idan na ɓata kaya. Tun da aka kawo ni Bilal bai taɓa cin abinci a ɓangare na ba. Na san yana ci a wajen momi. Iyaka na ci na ƙoshi, da banki magani na sha bacci da rana. Da daddare kuma Bilal ya dirje ni kamar kayan wanki. Har jikina ya fara sabawa da wahalarsa. Tunda na san ba zai fasa ba. Makomata kenan wanda ban san ranar fita ba. Sannan ban taɓa gajiya da bawa Abdul abinci ba, kamar dama da ni da shi ake zuba mini. Kullum abinci ukun nan sai an kawo mini na safe, rana, dare. Wani lokacin har kwana yake na rasa yadda zan yi da shi. Gashi ban iya kunna gas ba, balle na ɗumama shi. Ƙarshe sai dai na zubar a bola, in wanke kayan, da ni ta zo ta kwashe. Na yi zaton tun da na yi sati 2 a gidan, da ni za ta yi min maganar girki, sai dai shiru. Hakan ya sa ni ma ban mata magana ba, wataƙila har lokacin tana ganin ban gama hutawa ba ne. Abin mamaki kuma 'yan gidanmu shiru, babu wanda ya zo wajena. Ni ba waya ba, balle ne magana da su na ji dalilin da ya sa suka share na haka. A gaskiya abin ya ɓata mini rai, har na ƙudurce ni ma ba zan je wurinsu ba. Sai dai Umma tana maƙale a raina, na tabbatar idan kowa bai zo ba, ita za ta zo. Ƙila da akwai dalilin da ya hana ta zuwa ne. Abin da Humaira bata sani ba, Tani ta sanar da Momi akan za ta koya mata girki. Momi ta ce ta rabu da ita, a riƙa dafa a nan ana bata, tunda Bilal shi ma a nan yake ci. Kar a zo a sakar mata girki ta lalata musu kaya. Idan abincin ɓangaren su ya ƙare, za ta sa a kwaso na ɓangaren su Humaira don kar ya lalace. Hatta naman da ke firij ta ce za a kwaso su. Ɓangaren gidan su Humaira kuwa an yi biki da kwana 10. Umma da Inna Amina suka zo gidan. Amma ƙememe mai gadi ya ce ba za su shiga ba, wai su Humairan ba sa nan, ba su dawo daga tafiya ba. Suka ce to ya buɗe musu su gaisa da Momi, nan ma ya ƙi, ya ce idan ba za su tafi ba, zai sakar musu kare. Da baƙin ciki da damuwa suka baro gidan, wanda Umma take da yaƙinin Humaira na cikin gidan, Tsabar wulaƙanci ne Bilal ɗin ya shirya, shi yasa yake hana idan sun zo shiga. Ita dai Umma bata ce za ta dawo ba, amma ba ta jin za ta waiwayi gidan nan kusa har sai idan Humaira ta zo ta ji daga bakinta. Addu'a kawai take mata Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali da kullum take mata fata. Ita ma kaka lamarin ya dame ta, tana so ta ji ya Humairan take, amma ba hali. Baba dai cewa ya kowa ya haƙuri a ga zuwan Humaira. Ita ce za ta amsa musu duk tambayoyinsu. Dan idan su suka ce za su matsa, to ƙarshe kwaɓarsu ce za ta yi ruwa. Dan ya ga alama Bilal ya ɗaura ɗamarar yi musu rashin mutunci. Bilal. Dan da Humaira ta fara shan maganinsa bai taɓa kula ba, da yake bai cika sha ba sai idan ransa ya yi mugun ɓaci, ko idan abokansa sun nemi ya basu. Ya fi yin amfani da allura, sai koken idan yana son ya wa Humaira mugunta. Yau ta kama Asabar, to akwai wani taro da abokan nasa suka shirya, sai suka buƙaci da ya kawo musu kwalban magani guda 20. Ya je ya buɗe durowa, sai ya ga wajen ya yi warwara da alamu an ɗiba da yawa, saboda ya san wajen a cike yake, sannan ko zai ɗiba, ya fi ɗiban wanda yake tare da koken ɗinsa. Ya shiga mamakin wa zai ɗiba, saboda duk gidan babu wanda ya san yana ajiye magunguna a gida, saboda lokacin da ya gyara sashen kafin zuwan Humaira, shi ne ya oda ɗinsu, saboda lokacin da ya gyara sashen kafin zuwan Humaira, shi ne ya oda su da yawa ya ajiye su a wajen, saboda baya son kullum yana yawan neman magani. Shi yasa ya ajiye su a wajen da yawa, sai idan yana so ya ɗauka ya amfani da shi. Ya san babu masu shigowa ɗakin nasu, kuma ba baƙi suke yi ba. Nan take tunaninsa ya faɗa kan Humaira, don ya san lokacin da tana gida da ya fara bata maganin bacci, ta zaƙe da yawa, har hakan ya sa suka samu saɓani. Ita yake tunanin tana sha, saboda rana akan idonta ya sha maganin, har ma ya yi allura. Cikin tsananin ɓacin rai ya dawo falo, ya leƙa ɗakinta ya ji tana wanka, sai ya dawo falon yana kaiwa da kawowa, don jira yake ta fito daga ɗakin, ya ji dalilin da yasa take ɗibar masa magani. Humaira. Na yi wanka na gama shirya cikin doguwar rigar leshi, yana ƙoƙarin fitowa na karya, daga nan na kwankwaɗi maganin da ya zame min jiki, wanda in ban sha ba, yini nake kamar ban da lafiya. Yana fitowa na ga Bilal a tsaye, fuskarsa a matuƙar haɗe. Ya daka mini tsawa akan na zo. Haka na gurfana a gabansa jiki yana rawa. Ya nuna mini kwalbar maganin da na sha jiya yana cewa, waye yake shan wannan maganin? Na ga kwalabe da yawa a bolar kicin. Dam, na ya buga. Na kasa ce masa komai ina matsa hannu. Ya kuma daka min tsawa. Ina tambayar ki wa yake shan wannan maganin? Daga ni sai ki a ɗakin nan. Kuma na duba durowan magani na an ɗiba min kusan kwalba 10. Ban sani ba ni ma. Na faɗi. Ba rufe baki ba ya kwashe ni da mari yana ƙudin min ashar. Ni za ki raina hankali? Ashe dama ke ‘yar maye ce na auro ki ban sani ba. Za ki faɗa mini ko sai na kashe ki a wajen nan? Waye yake sha min magani? Ina sha ne domin na samu bacci, kuma me? Don ubanki da kuɗinki aka siya? Dama ki ‘yar ƙwaya ce ashe? Sai ya fara bal da ni yana kirɓata da hannu. Yana kuka ina ba shi haƙuri akan ba zan ƙara ba. Har sai da ya fasa mini baki saboda naushin da ya kai min a bakin. Ya wuce kicin da gudu, ni kuma ina duƙe a wajen, saboda cikina da ya ƙulle mana akan haurin da ya min a cikin. Ya fito da wuƙa, yana ganin haka na miƙe na kwasa da gudu zuwa waje. Ya biyo ni ina ihun zai kashe ni. Na faɗa ɓangaren momi da gudu, inda na ci karo da Tani na faɗi. Na miƙe da gudu na ɓuya a bayan momi da ta fito daga ɗaki, jikina babu inda baya rawa. Shi kuma faɗi yake, ki zo nan wallahi, sai na kashe ki kowa ya huta. Dama ƴan uwanki ba son ki suke ba. Kin ga idan na kashe ki na kashe banza. Shegiya aurenki bai ƙara min komai ba sai asara. Kai me ya haka? Ba na son hauka. Kana tunanin idan ka kashe ta hukuma za ta rabu da kai ne? Maza ka ajiye wuƙan nan kafin in ɓata maka rai. Sha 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 kawai. Kai san baka iya daidaita fushinka ba. Komai sai ka yi rashin hankali a ciki. Tani, amso mun wuƙan nan ki kai kicin. Cikin ƙarfin hali Tani ta isa gare shi ta amshi wuƙar. Bai mata musu bai bata. Ta wuce kicin da sauri. Momi ta raka masa tsawa akan ya ɓace mata da gani. Cikin ɓacin rai ya fita kamar guguwa. Yana isa ɓangaren sa ya shiga bayi, ya yi wanka, ya shirya sauri-sauri ya fito, ya tada mota ya bar gidan. Ina jin fitan motarsa na sauke ajiyar zuciya. Momi ta kalle ni a wulaƙance. Ai haka zaki ta zama da shi tunda kika iya aurensa. Kar ki tunanin yau na ƙwace ki. Duk ranar da kika ƙare masa hauka, to wallahi zan bakki da shi ne. Idan ya kashe ki ya kashe banza.
Rufe gawarki zami ba tare da kowa ya sani ba. An rufe kes kenan, ba wanda zai ji. Tunda ƴan uwanki ma ba son ki suke ba, balle su damu su ji ba a san haka. Maza tashi ki ɓace mini da gani. Ni na tabbatar kyanki ne kawai ya ruɗi Bilal, amma ban ga abin da zai yi da ke ba. Kina jahila ba gidajiya 'yar talakawa. Hawaye dinga bin kunci na ina shashshekar kuka, domin na ji zafin magana da momi ta yi min. Sai na miƙe jiki a sanye na koma sashinmu. Na zauna a kujera na saki kuka sosai kamar raina zai fita. A gaskiya na yi matuƙar tsorata da Bilal, dan gani nake da gaske zai iya kashe ni. Tsoro nake ji kar ma ya dawo ya gani. Sai na fara tunanin ko na haɗa kayana na gudu gidanmu ne. Amma kuma in na je, me zan ce musu? Sannan sai in na Hajo, ai sun samu abin da suke so kenan. Dan dama ta ce Allah ya sa na zauna. Hakika da na faranta wa maƙiyana, gwara na ci gaba da zama da Bilal. In ma ya kashe ni, ya rage min wahala. Sai dai ina muradin son ganin Umma. Ina so na ɗora kaina akan cinyarta na kuka, ta rarrashe ni. Kewata sosai na shiga yi, wanda na ji duk fushin da na yi da su, na ji na huce. Ina son na haɗu da Umma. Hakan ya sa na miƙe da sauri, ko karyawa ba na sha'awar yi. Na wuce ɗakina na shiga bayi na wanke fuskata, na dawo jikin madubi na saka kwalli, na shafa foda da ɗan man baki, na saka hijab ɗina, na ɗebi kuɗi 2,000 na saka a ƴar ƙaramar jakata, na saka takalmin jakar na fito cikin sauri. Na ɗauka mai gadi zai hana ni fita, sai na ga ya buɗe mini ƙofa yana cewa a dawo lafiya. Na yi murmushi na fice. Ban yi tafiya mai yawa ba, na samu Napep. Na tare, ya ce mini 500. Haka ya wuce da ni gida. Sai dai tun a hanya na yanke shawarar zuwa gidan Inna Amina. Sai ta kira mana Umma ta zo nan, dan ba na so na je gida su gane halin da nake ciki. Har ƙofar gidan mai Napep ɗin ya kai ni. Na sauka na bashi kuɗinsa na shiga cikin gidan Inna. Ban ga kowa a farfajiyar ba, na shiga falo. Nan na same ta tana zaune ita kaɗai, gidan shiru da alama yaran sun tafi makaranta. Tana gani ta miƙe tana kiran sunana. Na yi mata murmushi na ƙarasa ciki, na zauna kafin na gaishe ta. Ta amsa fuska a sake tana cewa lalle amarci ya amshe ki. Kin ga yadda kika ƙiba kuwa? Ga haske? Na sinne kai ina murmushi. A raina ina cewa ai dole na ƙiba. To daga ci sai bacci, babu wani aikin wahala da nake yi. Face Izaya da Bilal yake gana min. Ta miƙe za ta shiga kicin tana faɗin bari ta kawo min ruwa. Na dakatar da ita ina cewa sauri nake yi. Don Allah ki kira min Umma a waya, ta zo ina son ganinta. Lafiya ko Humaira? Ko wani abin ya faru ne? Dan na yi mamakin ganinki da safen nan. Ba komai Inna, kawai ina son ganin Umma ne, kuma ba na so na je gidansu Inna Hajo su samu abin faɗa. Kin yi kyan kai kuwa, bar na kira ta. Sai ta ɗauki wayarta da ke kan santa table ta kira Umma. Take ta ce mata ta zo yanzu, akwai abin da take son ta nuna mata, kar ta ɓata lokaci. Umma ta ce za ta zo, suka yi sallama. Nan na zauna ina ta wasa da yatsuna ina kallon yadda Inna take satar kallona. Ba a ɗauki minti 20 ba, sai ga sallama Umma ta shigo. Da sauri na miƙe na isa gare ta na rungume ta tare da fashewa da kuka. Umma ta yi mutuwa tsaye tana mamakin ganina. Da kyar ta iya janye ni daga jikinta saboda irin riƙon da na yi mata. Ta zaunar da ni ta tsaya a kaina tana tambaya ta me yake faruwa. Cikin kuka na ce, Umma shine kuka manta da ni? Tunda aka kai ni babu wanda ya sake zuwa ya gani. Ai ko kowa bai zo ba ke za ki zo ki gani. Umma da Inna Amina suka kalli juna. Inna ce ta iya cewa ke da aka ce kun yi tafiya ba kwana? Na zaro ido waje ina share ƙwallata da mamaki. Duk wanda ya faɗa muku haka ƙarya yake, saboda tunda kuka kai ni ban taɓa fitowa ba sai yau. Yau ɗin ma wallahi Bilal bai san na zo ba. Gajiya ne da zaman gidan ya sa na fito na zo don na gan ku. Umma ta zauna kusa da ni ta shiga labarta mini irin abin da mai gadi ya musu. Mamaki ya cika ni, a raina na ce duk sharrin Bilal ne. A fili kuma na ce wulaƙanci ne kawai Umma. Na kula da ba sa so a raɓe su, ko mahaifiyarsa gaisuwa kaɗai ke haɗa ni da ita. To Allah ya kyauta, tunda ba sa so a je ai mu mun haƙura in kin zo ma ganki. To amma ya zaman naki yake da shi? Ba wata matsala ko? Na yi murmushin yaƙe, na ce ba matsalar komai, sai dai rashin sabo na zaman kaɗaici. Ba zan iya faɗa Umma komai ba, saboda ba na so na ɗaga mata hankali. Sannan ban san yadda za ta ɗauki abin ba idan ta ji ina shan maganin 'yan shaye-shaye. Dole ne na ɓoye sirrin gidana, tunda ban rasa ci da sha ba. Kuma matsalar Bilal zan yi ƙoƙarin sabawa da hakan. Har zuwa lokacin da Allah zai sa ya gane gaskiya. Dafa ni da ta yi, shi ya sa na sauke ajiyar zuciya a hankali. Cikin kula ta ce, anya Humaira kina jin daɗin auren nan kuwa? Na ga kamar kina cikin damuwa. Damuwa ta kewar ku ce kawai.
Amma ba komai fa, Umma. Haba yayi Saude, ke ma kina ganin Humaira, kin ga kwanciyar hankali a tare da ita. Ko biki ga yadda ta ƙiba ba ne da haske? Ina zan kula kuwa? Daga zuwa na ta fara min kuka, duk ta rikita ni. To sai ki tashi ki tafi, tunda kin ce bai sani ba kika fito. Kuma daga yau kake ƙara yin hakan. In ba haka ba, ba za mu shirya da ke ba. Kai Umma, yanzu biki ji daɗin gani na ba kenan? Ban ji ba gaskiya, tunda ba da izininsa kika fito ba. Biki san duk takun da kika yi mala'iku tsine miki suke ba ne har ki koma gida? To maza tashi kafin raina da naki ya ɓaci. Na turo baki kamar zan yi kuka ina cewa ni ban gaji da ganin ki ba. Da ya murmushi, ita ma ta ce ni ma haka, saboda na ji farin ciki da kwanciyar hankali da na ganki. Dama wallahi kullum cikin zulumi muke ni da kaka, akan rashin sanin halin da kike ciki. Allah sarki kakata, na yi kewata, dan Allah ki gaishe min da ita. Umma ta ce to, haka ta tasa ni a gaba na yi wa inna sallama, muka fito tare da Umma. Ta tare min mai napep, na hau ina matsar kwalla tare da ce mata ta gaida mini da kaka da Hafsa. Haka muka rabu ina kukan zuci da na fili. Ina jin ina ma ina da ƙarfin halin da zan iya faɗa Umma halin da nake ciki. Sai da muka yi nisa a hanya, sannan na tuna da matsalar fitsarin kwancen da nake yi. Kuma na so na gaya mata ko za a nema min magani, amma shaf na manta. A haka na isa gida da jin farin cikin ganin Umma. Ji nake kamar an yaye min damuwa ta kaso 50 cikin 100. Motar Bilal da na gani ya sa na ji faɗuwar gaba. Hakan ya tabbatar min da ya dawo gida. Da tsananin tashin hankali da fargaba na isa ɓangaren mu na shiga. Ganin Bilal da na yi a falon ya yi matuƙar kaɗa mini hanta. A sanyaye na ƙarasa ciki na gurfana a gabansa tun ma kafin ya daka min tsawa. Ya ɗago yana kallon fuskata a murtuke. Daga ina kike? Dama fita kike idan bana nan ko? A'a wallahi, yau ne kawai na fita. Tunda aka kawo ni gidan nan ban taɓa fita ba, kuma gidanmu na je. Sai ki zaɓa, gidan nan ko gidanku. Ƙila kina sha'awar ci gaba da zama a gaban kaskon suya a warane. Dan na tabbatar idan kin koma a haka za ki ƙare. Nan na zaɓa. To kin yi wa kanki farar dabara. Kuma ina mai gargaɗinki daga yau sai yau. Idan kika kuma zuwa gidanku ba tare da sani na ba, wallahi ba za ki ƙara kwana a gidan nan ba. Za ki koma can ne ki ci gaba da rayuwa. Dama can ɗin ne fi dacewa da ke. Na gyaɗa masa kai, na miƙe hawa yana zuba a idona na koma ɗakina. Na zauna a gefen gado ina juyayin maganganunsa. Yau da a ce gidanmu suna ƙaunata, babu wata musgunawa, to babu abin da zai sa na zaɓi zama a nan. Cikina da ya murɗa min ne sa na tuna ban karya ba, sai na fito na isa dining. Na ga kunun tsamiya ne da ƙosai, sai kuma farfesun kayan ciki. Na zauna na cika cikina, kafin na kwashe kayan na mayar kicin na fito. Har na wuce zan shiga ɗaki, Bilal ya dakatar da ni yana cewa Humaira, wai ke wace irin daƙiƙiya ce? Jiya da tiles ɗin nan duk suka yi ƙura. Ko biki san yadda ake mopping ba ne? Ina gama ko shara ba kya yi balle wanke-wanke da gyaran gado. To daga yau dole ne ki riƙa gyara ɗakin nan. Kowace kusurwa a share a goge. Don haka lokacin ki ya fara. Na ce masa to. Na koma kicin na ɗauko tsintsiya na fara share ɗakunanmu. Kafin na yiwo falo. Na ɗauko mofa da bokitinsa na goge ko ina. Da na gama na dawo ɗakinsa. Na wanke bayi na gyara masa gado. Sai na fito na gyara na ɗakin. Duk da har yau ina fitsarin kwance, amma na yi dabarar shimfiɗa leda katifa da Bilal ya cire rannan, yana shimfiɗa ta a gadon. Sai in sa wani zanin gado da na zo da shi daga gidanmu, na shimfiɗa daga sama. Idan na yi fitsarin, sai na wanke da safe, na shanya a bayina. Zuwa yamma ya bushe. Da yake yanzu Bilal yana gama biyan buƙatarsa yake koro ni, to a ɗakina nake kwana. Na je na ɗebo turaren wuta na saka a bona, ɗakin ya fara ƙamshi. Ni kaina sai na ga gidan ya fi min kyau. Ina masa kallon ba datti, ashe akwai. Sai na koma ɗakina na kwanta a gado. Bacci dai ya ƙaura a idona, saboda ko ɗigo bana jin sa. Ga kaina yana ciwo. Yana tunanin yadda zan ci gaba da rayuwa ba tare da na sha syrup ba, domin abin da ya bi jikina, wanda idan har ban sha ba, to zan samu babban matsala. Haka Bilal ya yi wunin gida, bai fita ba sai yamma. Ni kuwa duk motsinsa ina ji, sai dai ban ga fuska da zan fito falon ba. Shi ya sa na takure a ɗaki har sai da na ji fitarsa a mota, kafin na shaƙi iska mai daɗi. Na ji jikina ba ƙwari, bakina har bushewa yi, saboda rashin kuzarin cin abinci. Ƙiri-ƙiri ga yunwa ina ji, amma na kasa haɗiyar abinci. Wani iri nake ji a jikina, kamar wacce take jinyar rashin lafiya. Na tabbatar idan har na daina shan maganin nan, to ba zan daɗe ba zan mutu, sai dai a ga na yi mushe kawai.
Haka na fito jikina har rawa yake, ina ta soshe-soshe, da har wani ƙaiƙayi yake mini. Kaina kuwa ciwo yake min, don na kasa lissafin me ya dace da ni, don kuwa duk wani ƙofar tunanina ya kulle. Ga ni nan dai, kamar wadda ta rasa hankalin wucin gadi. Na tafi ɗakin da Bilal yake ajiye maganinsa, na ga ya rufe da mukulli. Sai na zauna a jikin ƙofa, na saki kuka ina nishi, wanda kana ji tsabar yunwa ne ke damuna. Da rarrafe na dawo falo, na baje a kafet ina nishi. A haka Abdul ya shigo sashen nawa. Yadda ya gani ya saka shi koma da sauri. Na tabbatar abincin da ban bashi ba ne yau ya biyo sawu. Amma san ban da kuzari balle in yunƙura in kai masa. A haka Allah ya taimake ni wani wawan bacci ya ɗauke ni a wajen. Ban farka ba sai wajen tsakar dare. Na ɗan ji daɗin baccin saboda ya rage mini kasalar jiki. Na miƙe na isa dining, na ci abinci na ƙoshi. Kafin na nufi ɗakina ne alwala, na gabatar da sallolin da ake bi na. Ina idarwa na shimfiɗa na kwanta, sai dai ido na ƙamas, ba bacci. Haka na ƙare daren ba bacci har aka kira sallah asuba. Dole na miƙe na gabatar da sallah, na fito falo na shiga gyara gidan. Wataƙila idan na aikin na gaji, bacci ya zo. Amma har gari ya yi haske, na gama komai babu alamar bacci. Da ni ta kawo mana abincin safe, na karya, sai na yi wanka. Ina ƙoƙarin shirya na ji shigowar motar Bilal. Hakan ya tabbatar min bai kwana a gidan ba. Dama na yi mamakin yadda na farka na ganna inda na kwanta jiya. Na tabbatar ko baccin mutuwa nake sai ya kusance ni. Saboda tunda aka kawo ni, jiya ne kaɗai na tsallake Bilal bai haike min ba. Bai shigo sashenmu ba har ya gama abin da zai yi a ɓangaren momi. Sai jin ƙaran fitan motar sanai. Na yi hamdala a zuciyata da jin daɗin da bai shigo ba, don wallahi ko ganinsa ba na sanyi. Lallai. Wasa-wasa dai ƙaramar magana ta zama babba. Humaira ta zama cikakkiyar 'yar shaye-shaye. O'oi! Anya! Ina wannan rayuwa za ta kai Humaira kuwa? Ta ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.